Masha Allah. Kai, duk da rigar nan ta ɗan tattare ko, amma dai babu komai ai, tunda a gida ne rigar shan iska ne. To jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Akwai ababe da suke ta faruwa wanda ina ta gani suna ta yawo a social media. Kuma na ga ya kamata ni ma in ɗan faɗi albarkacin bakina bisa nawa fahimta, bisa nawa tunani, bisa nawa mahangar. A kan batun yanayi da ƙasa take ciki, eh lallai ana cikin wani yanayi, an shiga cikin wani yanayi, ana cikin jarabawa ta ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma menene mafita? Mafita na farko, mu koma ga Allah. Mafita na biyu, mu daina yawan munafurce-munafurce, baƙin ciki, hassada, mugunta, ƙyashi, ba na so in ga wani ya samu, gara an zauna a yanda ake, kowa ya rasa. Matasa muna da ƙalubale da yawa a gabanmu. Idan ana yaƙi saboda ƙasa, bi ma'ana abin da nake nufi a siyasance ba wai yaƙi na bindiga ko na duka ko na ta'addanci ba, no, no. Idan ana so a yaƙi abin da gwamnati take yi ko cikin wani jarabawa da muka shiga, mu matasa tukunna number one, ya kamata mu tambayi kanmu me yake sa haka, me ya faru? Abu na farko, maganar zanga-zanga da ake ta yi, matasa tukunna ba shi ne a gabanmu ba. Abin da yake gabanmu shi ne mu haɗa kanmu, mu zamto tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Idan muka haɗa kanmu, muka daina cin dunduniyar juna, muka zamto tsintsiya maɗaurinki ɗaya, muka daina ƙyashi, muka daina baƙin ciki, muka daina hassada, muka daina mugunta, muka daina kwaɗayi, abin da ya kamata a ce matasa duk tukunna an yi kafin a ce za a tunkari wani abu na zanga-zanga. Akwai wasu maganganu da na gani na mutane da dama cikin matasa wanda ba su mini daɗi ba. Ko ya ne ne, ina so a yi ta yi wa malamai uzuri. Sannan malamanmu nan tamkar su ne magada waɗanda suka shuɗe. Mu ci gaba da mutunta su, muna daraja su, muna martaba su. Social media ba wuri ba ne da za mu ɗauki wuƙa muna burmawa cikinmu. Muna zagin malamanmu, muna ciwa malamanmu mutunci. Hasali ko muna neman sauƙi. Mutum ko aji bai taɓa shiga ba na alifun, amma sai ka ga yana zagin mahaddacin Alƙur'ani, mahaddacin hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan yana da wani mummunan hali ko yanayi, ku bar shi da Allahnsa. Ai bai isa ya canja ayar Alƙur'ani ba ko? Bayan bai isa ya canja ayar Alƙur'ani ba, ai bai isa ya canja faɗan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ko? Mu yi amfani da abin da Alƙur'ani ya ce, mu yi amfani da hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka inganta. Matasa, zanga-zanga ba namu ba ne. Lallai dole sai mun kiyaye irin waɗannan abubuwa ɗin gurɓatattun cikinmu, mu yi musu addu'a da fata Allah ya shiryar da su, ya shiryar da mu baki ɗaya da su. Amma batun wai zanga-zanga, yau kana fita zanga-zanga, gobe idan wani abu ya faru a yau, washe gari idan an je ana neman wanda suka yi zanga-zanga, daga cikin wanda suka yi zanga-zanga su ne za su munafurci wanda suka yi abin tare da su. Su za su nuna har ɗakin uwarka, su nuna har gidan ubanka, su nuna har cikin ɗakin da kake kwana domin a kama ka. Idan ba mun yaƙi waɗannan hassadodin ba, da baƙin cikin nan, da munafurci, da ƙyashi, da mugunta ba, ko da an yi zanga-zanga an yi shi a banza ne. Hasali kuma duk zanga-zangan da za a yi, ka saka a ranka, za ka yi zanga-zangan nan tsakaninka da Allah, ba don wani bambancin siyasa ba. Yau idan aka ce za a yi zanga-zanga, mafi yawanci 'yan PDP ne za su fito don su nuna cewa suna kishin talaka. To ita zanga-zanga babu ruwanta da PDP ko APC. Ita zanga-zanga a yi ta tsakani da Allah, a yi ta kuma don al'umma, a yi ta kuma don hali da ake ciki. Muddin idan za mu yi zanga-zanga babu waɗannan ababe Guda uku da na ƙirga a zuciyarmu, to ya zamto aikin banza. Hasali haɗin kanmu shi ya kamata. Ba wai mu zo muna ta rutututu a cikin midiya ba, har muna cewa malamai mutunci. Mutanen kudu suna mana dariya, mutanen kudu suna mana kallon jahilai, mutanen kudu suna yi mana kallon ba mu san ciwon kanmu ba. Hasali ina so al'umma su sani zanga-zangar nan kam daga ina ta taso, daga ina aka shirya ta, menene manufan wanda suka shirya ta, meye dalilin abin da ya sa suka shirya ta. Na farko ya kamata mu yi wannan tunani ɗin, tunda ba mu ne mu ya mu don kanmu ba. Mu 'yan arewa muka ce za mu fito zanga-zanga ba, hasali kuma idan muka yi wannan zanga-zanga ta zamto abin kunya. Tunda a yau wani ne zai zo ya tsara maka abin da za ka yi, mutumin da yake kudu, wanda shi yake moran gwamnatin nan, shi yake jin daɗin gwamnatin nan. Mu ko mu aka bari da sace-sacen mutane, da yunwa da fatara da talauci da kidnapping, Boko Haram, 'yan ISWAP ne ko menene, duk mu aka bari mu arewa da waɗannan ababe ɗin. Ya za a yi mu tunkari abin da ke gabanmu da abin da yake damunmu? Ba wai za mu biye wa mutanen kudu ba. Ita zanga-zangan kanta mu duba al'adunmu, mu duba addininmu kafin mu yi ta. Sannan mu yi ta da tsarkakakken zuciya. Mu yi ta kuma don mu muka haɗa ta, ba wai don wasu karnuka daga kudu za su shirya neman kuɗi a kanmu, mu kuma bi ta zoizoi. Za su yi amfani da mu ne, mu mutanen arewa, domin biyan buƙatan kansu, wanda sun fi mu jin daɗin gwamnatin nan, sun fi mu abubuwan more rayuwa. Shin me yasa ba za mu yi zanga-zanga a kan ƙasarmu ba? Mu iya matasa, me yasa ba za mu yi zanga-zanga a kan kashe-kashe da ake yi ba? Yau ashe mu da ake kashewa da iyayenmu da 'ya'yanmu da dukiyarmu a ƙona a ɗebe. Mu ne wai wani wanda yake can kudu wai zai gayyace mu ya ce wai mu fito mu yi zanga-zanga. Waye shi? Su waye su? A kan me? Sai mu baza, mu ajiye abun a cikin faifai. Idan muka ajiye abun a cikin faifai, sai mu duba menene alfanun yin wannan zanga-zanga ɗin. Na farko mu sa tunani a ciki. Na biyu sai mu duba manufan waɗanda su suka shirya zanga-zangar. Menene manufansu? Na uku sai mu duba cewa me ke faruwa da arewa? Wani irin ci gaba arewa ta samu? Shin ta samu irin yadda kudu ta samu? Shin ana kashe-kashe a kudu? Ana ƙone-ƙone a kudu? Ana sace-sace a kudu? Shikenan sai mu fito zanga-zanga don biyan buƙatansu. Mu ba za mu amfana da zanga-zangar ba, su za su amfana da ita. Ina laifi matasa a ce mu ne ma za mu ƙirƙiro, a ce mu ne ma za mu gayyata a yi. Amma bai kamata mu ringa ajiye wayonmu da tunaninmu da iliminmu da hankalinmu a gefe ba. Wallahi ɗan arewa ɗan arewa ne. Ɗan arewa yana da ilimi da basira fiye da mutanen kudu. Wannan duniya ta sani. Abubuwa da yawa muna kiyaye su domin al'adunmu, addininmu, yadda muke tafiyar da rayuwarmu da kuma inda muke. Da haka matasa, farko mu haɗa kai, mu haɗa kai. Idan muka haɗa kanmu, wallahi, wallahi gwamnati ko ta Majalisar Ɗinkin Duniya ne, wallahi ba ta isa ta raina mu ba. Idan aka ce za a yi zanga-zanga, al'adunmu bai yadda ba, addininmu bai yadda ba. Menene kuma manufar wanda su suka ce a yi ta? Da haka ɗan arewa ka kiyaye, kar ka mai da kanka soko a yi amfani da kai. Ɗan arewa ka kiyaye, kar ka mai da kanka soko, kar ka mai da kanka soko. Ɗan arewa, mu yi amfani da tunaninmu, iliminmu, addininmu, al'adunmu, zamantakewarmu ba iri ɗaya ba ne da nasu. Mu mun yi imani da Allah, mun yarda ma Allah, mun yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ma'aiki ne, fiyayyen halitta. Da haka arewa kar a dawo da mu shashashe, kar a dawo da mu sososo. Still kuma abu na gaba, duk abin da za a yi, a yi shi bisa tsari da doka. Amma ni ina hani, a nawa tunani bai kamata a yi zanga-zanga ba.
Ana fahimtar bai kamata a yi tunani da zanga-zanga ba. Idan kana tunani ina magana kar a yi zanga-zanga don kaina ne, to ko faɗi. Yau idan za ka sayi masara ₦10,000, ni ma a matsayina ɗan adam 10,000 zan saye ta. Abin ba wai fiska ba ne ko kuma kasuwar ba wai ɗaya ba ce. Abin da za ka saya ni ma haka nake sayan sa. Ta'addanci da kashe-kashe da sace-sace da ake yi, idan kana tunani kana jin zafinsa, ni ma ina jin zafinsa. Amma ya kamata a koda yaushe mu dinga sani. Gwamnoninmu su ma suna daga cikin mutanen da suka ba da gudumawa a yanda ƙasar nan take. Duk wani gwamna da ya fito ya muku magana, ya ce muku yana jin haushi, yana jin zafi, yana takaici irin hali da Arewa yake ciki da irin kashe-kashen da ake yi a Arewa. Bayan nan da talauci da yunwa da ake a Arewa, duk wani gwamna da ya fito ya ce baya jin daɗin haka, abin da za ku tambaye shi abu ɗaya ne. To ta muna buƙatar wani abu ɗaya, mai girma gwamna, za mu gaskata ka mu yadda da kai. Amma abin da mu muke buƙata ta inda za mu gane da gaske kake yi, kana kishin talaka ne, ka sake wa local government kuɗaɗen sakunansu da kake riƙewa. Abin da ya kamata gwamnonin nan mu dinga tambayar su. Shin nawa suka samu daga ɗauke tallafi na mai har zuwa yanzu? Ina kuɗaɗen suke? Me suke yi da kuɗin? Me yasa muke cikin yunwa? Me yasa muke cikin talauci? Me yasa muke zaune da daman mu ba su da abin yi? Shin ya harkar ilimin mu yake Arewa? Ana so a hana mu ita ne. Sannan kuma sai su fito su mai da mu karnukansu. Da haka Arewa mu ringa magana guda. Gwamna baya jin daɗi, yana takaici, yana Allah yana jin zafin da talaka yake ciki. To ka sake mana kuɗaɗen ƙananan hukumomi sai mu gaskata ka. Amma muddin baka yi haka ba, ƙarya kake yi. Ka fito ka gaya mana daga lokacin da aka cire rarar mai, nawa ka samu zuwa yanzu? Me ka yi da su? Da haka ina so a koda yaushe al'umma ku sani gwamnoninmu suna daga cikin mutanen da suke jefa mu a halin da muke ciki. Amma kar mu tsine musu, kar mu zage su, kar mu yi musu tofin Allah tsine, mu yi musu addu'a. Dan idan Allah ya gyara, mu ya gyara. Matasa, mu zamto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Zanga-zanga ba tamu ba ne, ba na goyon bayan a yi ta, kamar yadda ba na goyon bayan ta'addanci. Ba na goyon bayan a yi ta domin amfani za a yi da mu domin buƙata ta biya. Mu kiyaye. Kuma wannan abun ina faɗansa har cikin raina, tsakanina da Allah na. Mun san bariki, muna shiga bariki, muna yawo, muna hulɗa da mutane a sassan duniya. Da mun kalli wasu abubuwan da yardar Allah za mu gaya muku me ake nufi, ba wai don mun san gaibu ba, domin zamantakewa da cuɗanya da al'adu da yawa da rayuka da yawa da addinai da yawa. Da haka al'umma, Allah ya cire mu a cikin wannan ƙangi da muke ciki. Arewa mu haɗa kanmu, mu zamto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin ci gabanmu da ci gaban 'yan uwanmu da kanmu. Allah ya kawo mana ƙarshen kashe-kashe. Allah Ubangiji ya mana maganin duk abin da yake damun mu. Jama'a, in akwai wanda na ɓata rai akan kalamin da na faɗa, yayi haƙuri. Na faɗe su har a raina kuma tsakanina da Allah da ya halicce ni. Allah ya mana jagora duniya da lahira. Assalamu alaikum.